Kada a samu rana guda ɗaya da za ka yadda da soyayyar mace. An yi sarki daga cikin sarakuna na Yunan, yana da mata, yana nuna mata ƙauna ƙwarai da gasken gaske. Da ya ga tsufa ta kama shi, wata ran ya ce mata, ina ga kamar na kusa mutuwa, amma ko da na mutu karki kuskura ki aure. Ta ce ai ba komai. Wata rana sarki ya fita rangadi, sai ya samu wata mata a makabarta a jikin wani kabari tana fifita makabarin. Sarki ya sauka akan doki ya ce, ranki ya daɗe, me ya faru? Ta ce ai ranka ya daɗe, mijina ne ya rasu, ya ce ruwan da aka yayyafa akan kabari kar na yi aure sai bayan wannan ruwan ya bushe. Ni kuma daga mutuwarsa na ga wanda nake so, shine yanzu na ɗauko mafifici ina fifita kan wannan kabari don ya huce na je na auri wanda nake so. Sarki ya shiga damuwa cikin bakin ciki, ya koma gida ya ce matarsa, ai mata ba su da amana, soyayyansu ba gaskiya ba ne. Ta ce me ya faru? Ya ba ta labari, har ma ga mafificin da ta ban. Matar ta karɓi mafificin ta karya, ta la'anci waccar mata. Ana nan sarki ya sake kiran matarsa ya ce, ina ga ajali ya kusa, iya alkawarinmu? Ta ce ba bayanin aure. Sarki ya rasu, sai ga wani ya zo zai gaida sarki. Aka ce wa matar sarki ga wani ya zo zai gaida sarki. Ta ce sarki ya rasu, amma a kai shi ɗakin baƙi. A kai shi ɗakin baƙi, mai mata hidima ta zo ta ce ranki ya daɗe, ba shi da lafiya. Ta ce a nemo likita ya ba shi magani. Ta sake dawa, ranki ya daɗe, rashin lafiya ya yi tsanani fa, kar shi ma da suke zo ki ga baƙonku. Da ta zo ta gan shi, sai ta ga tana son sa a lokacin da mijinta ba a kai shi makabarta ba. Da ta kwana kuka. Sai ta ce, kai saurayi, ka lamunce mun abu guda, ni ma in lamunce ma abu guda. Duk kuɗin da za a kashe in nema ma magani ka samu lafiya zan yi, ni kuma ka aure ni. Sai ce a shi ba zai aure matar yallaɓai ba, amma likitansa ya ce maganinsa abu ɗaya ne rak, sai in an kawo ƙwaƙwalwa na sabuwar gawa sannan za a iya masa magani da shi. Matar sarki daga jin wannan sai ta ɗauki gatari ta nufi ɗakin da mai gidanta sarki da ya mutu yake. Ashe sarki bai mutu ba, gwada ta yayi. Ta ɗauko gatari za ta faskara a kansa, sai tashi ya riƙe hannunta. Sai ya ce mata, a tajfiful qabri aysar am qat'ur ra's? Shin busar da kabari da mafifici yafi sauƙi ko sare wuya? Don haka ba a aminta da son iri na mace. La taqbalanna minan nisa'i mawaddatan faqulubuhunna sari'atul maylani. Kada ka aminta da soyayyar mace, zuciyarsu yana da saurin karkata. Allah ya tsare mu da matsaloli irin na mata.